Da ɗumi-ɗumi, G-Fresh ya maida Sadiya Haruna gidansa. Ana ta caccakar Abdul Turaki kan baza capacity. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana raɗe-raɗin cewa G-Fresh Kano Star Material ya yi wa Sadiya Haruna welcome back, inda ya maida ita ɗakinta na gidansa. A halin yanzu dai wannan labari shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suka shiga ɗimauta ganin yadda a wancan lokaci Sadiya Haruna da G-Fresh suka yi rabuwar hatsi, sannan kuma suka yi rabuwar tashin hankali. Amma a halin yanzu aka ga Sadiya Haruna da kuma G-Fresh ɗin sun sake dawowa sun haɗe, wanda har aka ce to lalle fa an sake ɗaura musu aure, G-Fresh ya mai da matarsa. To lalle sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwan da suka wuce tunanin mutane da kuma hankali. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Oh, alhamdulillah, makiya dai sai ku yi ji kunya, ku yi abin da za ku yi. An mayar da auren mu ni da ex-wife ɗita. Wato da kuka ji Aminu Jeta ya ce kilishi, ni ne kilishin, ni ne kilishin da kuke gani na. Kun gane? Yauwa, ita ce tace mun ɓoye sai na zo Kano mu yi wa mutane surprise, amma ba zan ma ɓoye ba. Kawai kawai muna na gode sosai, naga ana ta mana murna. Yauwa, ita kuma za ta ci gaba da ɓoye ni ma ba za a ganni ba. Yauwa, Kano State Material G Facial.
Rigan da ta sa ranar bikinta da mijinki ta baki kika sa, daga lokacin wallahi Sadiya ta fi ƙarfin ki.
Yawan mata, ba na ba harkan bata mutum na social media ko zagi ko cin mutunci, ba na yi, ba halina ba ne ba. Amma with due respect, wannan maganan in wani ne ya gaya miki, in wata ce ta gaya miki wai matata, wai kayan tsohuwar matata ta sa a ranar bikin mu ni da amaryata, ƙarya ne. Kowaye ya gaya miki ƙarya ne. Kai, amma ajiye maganan packaging a gefe, bari in fito muku a mutum. Yawwa, matata da zan aure ta, ni matata ta fi ƙarfin ta sa kwancen kaya, that is number one kenan. Matata, ni da kaina a ce na auri matata ta saka rigar da wani ya sa ko wacce wata ta sa. Na tambaya nawa ake sai da sabuwar riga wedding gown, aka ce mini miliyan 1 da wani waye waye. Aka ce amma ai zaka iya haya, ka yi haya, akwai wacce zaka ba da 100,000 a baka haya, akwai wacce zaka to ita ma kuma ex wife ɗin tawa, ai ita ma wacce ta sa ɗin haya ta. Ni na je tashar Unguwa Uku, ita ma na karɓo mata ta to haya daga Maiduguri, haya ce ita ma. Sannan ita ma amaryar tawa haya ne. Ni da Mustin Besti, Mustin Besti shaida ne, muka na rufe fuskata muka je akan mashin da Iborot ba market, na nemi Inyamura, aka haɗa da Inyamura. Inyamura ta fito min da riguna, ta ce wannan ga farashin ta, ta ce wannan ga farashin ta, wannan ga farashin ta. Ta ce wanda aka taɓa sawa 100,000, wanda ba taɓa sawa 200,000, wanda 300,000. Sai na karɓi babbar yar dubu, na lale 300,000 gangan don matata ta kare mutunci a wannan ranar. Na zo na saka, ta saka. Ni ne da na suit ɗin da na saka nan, ita ce brand new kuma wanda ba a taɓa wannan siya ne. Amma ita ma matata wedding gown ɗin tata ba siya ba ne ba, haya na mata. Aka ce in dai zan ina son ta sa sabuwa fil, to sai na ba da 300,000. Haka na irga 300,000 na bayar saboda matata ta sa. Yawwa, sannan maganar nan da kike yi, ku tsaya ku gani, ku tsaya ku gani.
Na san wasu za su yi mamaki me Sadiya take so game da Mata.
Ni da ex-wife ita kalla.
To bari in gaya muku beautiful thing about my husband da ba ku sani ba. Mijina Abubakar Ibrahim miji ne wanda kowace ƴa mace za ta so ta mallake shi a matsayin mijinta.
To ku duba kuma, to ku duba kuma wanda mata ta saka. Ku duba, guda ɗaya ne, guda ɗaya ne, ɗaya ne, riga ɗaya ce. Allah, mutane da daina rena kan Allah. Giwan mata, ina respect ɗinki, amma da yana ce miki billahi lazi mai bayan mai duwawun abun kwai shara.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta caccakar Abdul Turaki kan baza capacity da yake yi. A halin yanzu dai an samu wani sabon ɗan kare mutuncin da ya fito yake caccakan Abdul Turaki kan cewa abubuwan da yake yi fa ba daidai bane, yana jawo Kanawa zagi ne. To a halin yanzu wannan fada da rikici dai ya samo asali ne tun bayan da Abdul Turaki ya caccaki wannan bawan Allah, sabon ɗan ƙungiyar kare mutunci, wanda ya ce shi baya tafiyar Abdul Turakin.
Kan cewa ya saka wasu kaya masu ƙyalli-ƙyalli, ya yi kama da wasu mabarata, wanda hakan ne fa ya ɓata wannan mutumi rai, ya fito social media mai da martani. To lallai a halin yanzu dai sai dai mu ce Allah ya kyauta, domin kuwa faɗan nasu na shirin zama wani abu daban, ganin yadda ake ta cece kuce a halin yanzu a social media. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idan ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Mai magana naku na kullum, Mai Capacity Alaji, tafi da sarkin motocin ƙasar Hausa gabaki ɗaya nake faɗa muku Alaji. Da farko dai, tunda kuka ga wannan hular, kun san da cewa dole akwai martani da zan miƙa akan hulan nan. Martanin kuma shine akwai wani yaro Turaki yake kowaye mai sai da screen guard a Farm Center ne ko Kwari. So zan baka wani da dai ban so ne magana ba, amma fans suna ta kirana da kuma manyana suna cewa akan wannan hulan, wannan walwalin waliyo da kace, suna so na musu ƙarin haske akan wannan walwalin waliyan Alaji. Ai idan ka ji an ce walwalin waliyo Alaji, haske kenan, kuma haske maganin duhu. Kowa haske yake so, ko a can lahira in mun tafi haske muke so. In kuma ka ji an ce walwalin waliyo Alaji, capacity Alaji. Da fatan dai zaka tuno Kanal Gaddafi marigayi. So wannan hular ka je ka yi googling, za ka gano history din wannan hular. Wannan ɗansa ne turo min tun daga Libya. Walwalin waliyan nan da kake cewa, ya ce duk abin da yake yana gani kuma yana burge ni, ya aka turo min wannan hulan Mai Capacity. Saboda haka da ina ce mata Odogu, daga yanzu ta koma walwalin waliyo sunanta. Kuma na faɗa ma hulan nan za ta yi trending ɗin da ba a tunani. Kuma walwalin waliyo zan ci gaba da sawa Alaji. Walwalin waliyo Mai Capacity Alaji number one. Saboda haka yanzu fans Alaji suna ta kirana, ana ta damuna, ana ta turo min, suka ce walwalin waliyo za su fara min ita za a turo min. Saboda haka za ku yi ta ganin update ɗin walwalin waliyo ta ko'ina. Na gode, na gode sosai Mai Capacity da wannan walwalin waliyan da ka kawo. Walwalin waliyo, za ku ga walwalin waliyo kala-kala akan Mai Capacity Alaji. Sannan kuma a maganan capacity da kake magana, wallahi tallahi idan baka yi biyayya ba, ba inda zaka je. Dan mu ma manyan mu muka bi kuma muka amsa sunan capacity. Ina tunanin tun ina da na riƙe Nazirin Abuja, na riƙe mai, na riƙe Brabos, na riƙe Paye, na riƙe ga sunan da yawa Alaji, har matsayi ya zo ina bin na gaba da ni sahu da kafa, ina biyayya, har na zo in zamanto capacity 001 number one, kuma tafi da sarkin motocin Hausa. Sannan kuma zan baka wani haske ma da baka sani ba. Ina tunanin a yaran Kano Alaji, ina tunanin ba yaran da suka kai Indara da Bilalji baza capacity da kake magana, in ma capacity ne Alaji a lokacin da ake, amma dukansu ba yaron da ya zo ya rena mu, kuma ba yaron da ya zo tanka don ya taro mu. Saboda haka biyayya suke yi. Saboda haka ya kamata ka dage ka gane me ake nufi da capacity. Ni babanka ne in ta harkar capacity ne. Sannan kuma kai, barin buɗe ma wani harka da baka sani ba. Ni duk duniya ni kaɗai na fara ɗora ka a G-Wagon G63, ni na fara ɗora ka. Kai, Kano ma gaba ɗaya zan lissafa ma mutane guda uku ne suke hawa G-Wagon a Kano. Don kuma da wanda suke hawa sama da su a faɗa min a comment section. Zan lissafa ma in ka sa Naziru Sarkin Waƙar San Kano ɗan Abdu Alaji, sannan sai Malam a Sha'aban Sharaɗa ina tunani, sai kuma Ja'oji Ja'oji ba. Ina tunanin in ban da wa'annan guda uku ba wasu masu hawa G-Wagon a Kano Alaji. Amma an ɗauko ka Alaji, na ɗora ka a G63, na nuna ma yanda abu yake, kuma in haɗa ka da mutanen arziki, ka zo kuma ka karu, ka ci arziki, ka bar arziki. Alaji, ni ba su an ka bane. Da fans ɗina sun so har Kano ɗin da fans ɗina na Kano su zo su ɗauko ka su ma duka, na ce a ƙyale ka. Ban so ne magana ba, amma idan ban yi martani ba mutane ba za su ji daɗi ba. Shi yasa na fito umma magana. This is the last warning. In kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma ina umartar ka ka yi gaggawan zuwa ka durkusa ka nemi gafara, ka janye wannan capacity da kake magana, ka tsaya a mai capacity ka. Kuma Kano, zan faɗa muku wani abu daga yau. Turaki Turaki yake kowaye dan Farm Center ne mai sai da screen guard ko da pause na waya ba ko. So ina tunani kaf Kano, kaf Kano yana sauke muku mutunci ne wannan, ba kare muku mutunci yake ba. Na zo ni Kano, na zo bikin dan difiti Alaji, na zo bikin ɗan deputy turakin naku mai ƙungiyar kare mutunci ya zo shi. Alaji, bai kare muku mutunci. Tun a bakin gate, in faɗa muku wani abu, mai capacity ɗin naku ya zo shi, security suka tare shi, suka hana shi shiga. Aka ce min mai capacity wane ya zo. Ni ne na kira waya na ce a bar shi ya shigo. Aka barka ka shigo, kana zuwa ka ja hatsi ka fara tafkar rice. Ina kare mutunci a nan, Alhaji? Ba kare mutunci. Muka ajiye ka a nan side. MC ya kira, ina abokan ango, ana so a kare mutunci. Turaki yana baya yana ta iban hatsi, yana ta cin shinkafa. Kaga ba kare mutunci a nan. Haka na tashi na ce ba za a lalata mana yaran Kano ba da mutanen Kano, a sauke musu mutunci. Na wakilci Jigawa, na wakilci Kano ɗin kanta, na wakilci Abuja. Na zara 'yan dubu dubu nan, Alaji, bandir ne guda ɗaya. Na falla, na falla, na falla, Alaji. Na ƙara zaro 'yan dubu dubu, na falla, na falla, Alaji.
Capacity. All the way from Abuja. Make capacity. Thank you.